بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana cikin matsalolin da ya kamata mu mai da hankali a kansu shine mas'alan sallah, wacce ta wace fiska? Ta fiskacin biyan bashinta. Kamar yadda muka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta sallah a kanmu, ya halicce mu domin mu bauta masa, kamar yadda ya faɗa a cikin littafinsa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To kaga tunda Allah ya halicce mu ne domin mu bauta masa, kuma sannan ya sanya cikin manya-manyan hanyoyin bauta masa shine mene? Shine yin sallah. Kamar yadda ya wajabta mana sallah, ya wajabta mana azumi, ya wajabta mana sauran abubuwa da hajji da abun da ya kama da haka. To kaga yana da kyau, yana da matuƙar muhimmanci mu muhimmanta al'amarin sallah ta yadda zai zama na cewa, kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tabbatar mana da cewa a lahira yayin da mutum ya mutu, in sallansa ta yi kyau to komai ya yi kyau, yayin da sallah kuma ta lalace to komai ya lalace. Kaga yana da matuƙar muhimmanci mu mai da hankali akan abun da ya shafi sallah, ta yadda yau insha Allah ta'ala za mu yi magana ne akan mas'alan da ya shafi sallah ta fiskacin biyan bashin sallah ɗin. Tunda kamar yadda muka sani, wani lokaci daga shekara 15 namiji yake balaga. Zai zama na cewa daga waɗannan shekara 15 ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa littafi, ya haɗa shi da mala'iku waɗanda za su riƙa rubuta ayyukansa kyakkyawa da kuma mummuna. To kaga tun da haka ne, yanzu kamar yadda muka sani shine lokacin da mutum yake shekara 15 ba wani cikakken hankali gare shi ba. To tun da ko haka ne, kaga ya kamata ya san menene hukuncin da ya hau kansa a daidai wannan lokacin domin ya fahimci abin da ya kamata ya yi. Saboda kaga yanzu misali yaro ya kai shekara 15, sallah wajibi ne a kansa, azumi wajibi ne a kansa, da sauran abubuwan da suka wajaba. To musamman kaga sallah tana da nauyin gaske sosai ga irin yara da suke waɗannan shekarun. A matsayinmu na masu hankali mun riga mun san haka. To yanzu yaron da ya kai shekara 15 baya yin sallah, ko kuma yana tsallake wasu salloli baya yi. Yanzu kuma misali ya girma ya kai shekara 25, 30, ƙara ma 40 har zuwa 50. Amma yanzu ya san cewa lokacin da yake shekara 15 har zuwa lokacin da ya kai misali shekara 20 bai fiye damuwa da sallah ba. To a wannan muhalli ɗin yanzu da ya riski cewa biyan bashin sallah dole ne, tunda a shari'a biyan bashin sallah dole ne, wajibi ne sai ka biya sallolin da ake binka, ko da ko an bi ka wannan sallan shekara 5 baya ne, ko shekara 10 baya, ko shekara 15 baya, in dai kana matuƙar kana raye, to waɗannan sallolin ana bin ka bashin su, dole ne sai ka biya su. Misali yanzu in mutum yana da shekara 15 har zuwa 20, waɗannan shekara 5 ɗin da ya yin, ya san cewa ya fara tsaye da sallah cikakku ne yayin da ya shekara 20. To a baya waɗannan shekaru 5 da suka wuce menene matsayinsa, menene hukuncinsa? To a shari'a, a addini, wajibi ne wadda yake ya san ana bin sa sallah ya biya waɗannan sallolin ko da sun kai shekara 5. Yanzu da misali mutum zai san cewa ya shekara 5 bayi sallah, to dole ne ya biya bashin waɗannan salloli na shekara 5 ɗin. Ta yaya? Misali zai iya sanyawa ya tsara cewa to a yanzu zai riƙa biyan kaza kaza na kwana ɗaya ko na kwana 2 a kullum ko na kwana 3, amma dai wajibi ne sai ya biya su waɗannan sallolin da ake binsa, wajibi ne ya biya su. To sannan kuma in ya zama na cewa ba zai iya biya ba fa, yanzu kamar misali mutumin da ake bin sa bashi sallan shekara 10 misali ko 5, yanzu a ce mutum ya zauna ya biya bashin sallan shekara 5, kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda mene? Kullum kana da salloli guda 5 tun daga asuba har zuwa isha. To a wannan lokaci da ya zama na cewa sallolin suna da yawa, yaya za ka yi alhali ba za ka iya biya ba? To abin da shari'a ta tanada ga irin waɗannan shine za ka yi iya ƙoƙarinka ka biya iya abin da za ka iya biya. Kenan za ka yi misali a kullum za ka iya biyan sallan shekara ɗaya ne. Ai a kullum za ka iya biyan sallan kwana ɗaya. Ka yi azahar biyu, ka yi la'asar biyu, ka yi magariba biyu, ka yi isha biyu.
Kai asuba'i biyu, ɗaya na wannan ranar da kake ciki, ɗaya kuma na wadda ake bin ka bashi. To in ya zama na cewa za ka iya yin haka, to sai ka ci gaba da yi. In na kwana bibbiyu za ka iya yi, ka ci gaba da yi. Duk iya kwanakin da za ka iya yi kana biyan wannan salloli da ake bin ka, to ka ci gaba da biya a hankali. Amma akwai abu ɗaya da ya kamata mu sani, shine mutumin da ake bin sa waɗannan salloli na shekara 5 ɗin misali, ko ma shekara nawa ne, muƙaddara ana bin sa wasu salloli da ya san cewa ba zai iya biyan waɗannan sallolin ba, to dole ne ya biya iya abun da zai iya biya yana rubutawa. Za mu san menene a wannan amfanin wannan rubutawa ɗin. In misali ana bin sa sallan shekara 5 ne, zai riƙa yi yana rubuta iya abun da ya yi, ta yadda zai zama na mene, zai zama na cewa ya san cewa a kullum sallan shekara nawa ko sallan kwana nawa ya rage masa. Amfanin rubutawan kuwa shine a ƙarshe yayin da zai mutu, wajibi ne ya yi wasiya da cewa ana bin sa bashin sallan shekara kaza ko kuma wata kaza ko kuma kwana kaza. Dama suna nan a rubuce. Ya san cewa yanzu sallan kwana kaza ya rage masa ko wata kaza ko shekara kaza. To in ya mutu, waɗanda ya tafi ya bar su magada kenan, to za su biya wannan sallan. In misali babban mutum ne ya hayayyafa yana da 'ya'ya, to wajibi ne akan babban ɗansa ya biya wannan sallan da ake bin mahaifinsa. To kaga daga nan mutum zai zama na cewa ya samu sauƙi ta wannan ɓangare ɗin, ta fiskacin mene, sallolin da ya tafi ya bari a rayuwansa na duniya bai samu yayi ba, ɗansa zai biya masa su, zai biya masa bashin su. Amma matuƙar yana raye, a shari'a bai halatta duk kuɗin mutum, duk girmansa, duk matsayinsa, duk son da ake masa, a biya masa sallah ba. Dole ne shi ne zai yi kayansa, sai dai kamar yadda na faɗa shi ne zai yi iya abun da zai iya yi ne, sauran kuma yayin da ya mutu magada su za su biya wannan sallah ɗin. Ko kuma in ma bai da magaji a matsayinsa na matashi misali, zai iya ba da, za a iya cirewa a cikin ɗaya bisa ukun abun da ya bari a biya wani ya biya masa bashin wannan sallah da yake kansa. Saboda mene? Saboda zai samu dama ya zama na cewa a gaba ga Allah Maɗaukakin sarki ya sauke abun da yake kansa. In aka biya masa wannan sallan kenan, zai zama ba a bin sa bashin sallah. To me yafi haka daɗi? Ya zama na cewa mutum ya mutu alhali kuma yana da nutsuwan cewa ba a bin sa sallah. In kuma ana bin sa, to me yafi daɗi a ce ana biya masa wannan sallah ɗin? Saboda kamar yadda muka sani shine ita kabari da mutum za a sa shi a ciki, ba wani abun da za a kai shi daga shi sai aikinsa. To in ko daga kai sai aikinka za a kai ka, ka rayu a duniya ana bin ka bashin sallan shekara 5, tsakaninka da Allah me kasan za ka tarar a ciki? To amma wannan halli, wannan mafita da shari'a ta bayar, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da ita. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu isar wa waɗanda ba su sani ba su ma su yi amfani da ita. Sannan misali zai iya yiwuwa ya zama da cewa mutum ya san cewa ana bin sa bashin sallan, amma misali yana shakka shin bashin sallan da ake bin sannan na shekara ɗaya ne ko na rabin shekara, ko ma yana tunanin cewa to wata ɗaya ne ko wata ɗaya da kwana 10. Yana shakka a tsakanin nambobi guda biyu misali. To abun da ya hau kan mutum a wannan muhalli ɗin, misali ana bin sa kwana ɗaya ne ko kwana 2, kwana 3 ne ko kwana 4, to zai iya ɗaukan mafi ƙaranci hukunci na shari'a kenan, zai ɗauki mafi ƙaranci. In misali yana shakkan kwana 3 ake bin sa ko kwana 4, bai sani ba, amma tabbas bai sani ɗin ba ne, ba wai bai sani, ba wai ya sani yake so ya samar wa kansa sauƙi ba, a'a, ya zama na cewa bai san sallan kwana nawa ake bin sa ba. To a wannan yanayi ɗin da yake shakka, to zai iya ɗaukan mafi ƙaranci. In kwana 3, tsakanin 3 da 2 ne, sai ya ɗauki kwana 2 ya yi sallan kwana 2. In kwana 4 da 5 ne misali, sai ya ɗauki sallan kwana 4 ya yi, ya zama ya sauke abun da yake kansa. Zai zama na cewa yanzu ba wani nauyi a kansa, tun da ya sauke abun da suke cewa ƙadarul mutayaqqan. Abun da yake da yaƙini dai shine ana bin sa na kwana 4 misali, in tsakanin 4 da 5 ne. Amma ya kai 5 ko bai kai 5 ba, wannan shakka yake yi, to zai ɗauki iya waɗannan hudun sai ya zama ya ajiye sauran. To wannan hanya ce da za ta ɓulle mana da kuma za ta taimake mu a rayuwarmu na duniya. Zai zama na cewa insha Allahu ta'ala in mun yi amfani da ita mun je lahira, zai zama na cewa ba mu da wani nauyi ta fiskacin sallah da zai zama ana bin mu bashi. Sannan kuma ya kamata mu sani cewa dukkan ibadu, sallah ne, azumi ne, zakka ne, ko abun da ya kama da haka, in ya hau kan mutum ya zama na cewa bai samu daman yi lokacin da yake raye ba, to magadansa suna iya yi A maimakonsa. Kamar yadda za su iya biya masa sallah, haka nan misali in bai samu daman yin sallan azumin watan Ramadan ba saboda rashin lafiya ko saboda wani dalili ko ma da gangan ya ƙi, to in ya zama na cewa ya mutu, ana iya biya, ko kuma wasu magadan su yi masa in yana da magada. In bai da magada, wanda ya ga dama zai iya biya masa cikin abokansa ko cikin wani nasa, ko kuma za a iya biyan kuɗi wani ya biya masa, wani na daban kenan. To waɗannan hanyoyin su ne za su taimaka mana insha Allahu ta'ala ya zama na cewa mun je gaba ga Allah ba mu da wani nauyi da zai zama na cewa ya sha ƙarfinmu. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma karɓi ibadunmu, ya kuma sanya mu a cikin bayansa masu ilimi da aiki.